Ban riga na gama ba, Zeus. Can dama ƙofofin Hadisin ba su taɓa taimakona ba.
Mutuwa ba za ta taɓa zo wa waɗanda suke da manufa irin taka ba, Kratos.
Athena?
Na yi matuƙar kewarka sosai, Spartan.
A'a, wai tsaya.
Dakata, na san za ka yi magana ne akan ceton Zeus, to shi ne ya kawo ni ga rayuwa mafi girma, Kratos.
Har yanzu dai kina bayyana ne a matsayin 'yar wasan Olympics.
Bayyanuwa na iya zama yaudara, Kratos.
To ai dama wannan halin 'yan Olympics ne.
Haka ne, wataƙila, amma za ka iya tuna cewa mutuwata ta kasance ta zo ta dalilinka ne.
Kina son ki nuna min cewa ba Zeus kika ba kariya ba. Ki dinga sanin abin da za ki faɗa, Athena.
Kamar yadda muke yin magana, haka shi ma yaƙin Olympics yake ƙara yin wahala, haka su ma 'yan Adam suke ƙara shan wahala.
Matuƙar aka ce Zeus na raye, dole 'yan Adam su yi ta shan wahala, Athena, amma mutuwar Zeus shi ne zai kawo ƙarshen komai.
Faɗuwar Zeus ba abu ne mai sauƙi kamar yadda kake tunani ba, Kratos. Domin son ka na ka halakar da babban sadauki irin Zeus, dole ne ka nemi tushen ƙarfinsa, wato harshen wuta na Olympus.
Kin taɓa sadaukar da kanki domin ceton Zeus, kuma yanzu kin dawo kina so domin ki halaka shi. To mene ne ya kawo wannan canji, Athena?
Tabbas na ga gaskiya ne, inda ban taɓa tsammanin cewa zan samu gaskiya a wajen ba. Wataƙila talakawa za su samu goyon baya da amincewarka. Waɗannan su ne Vlad na gudun hijira. Na tabbatar za su baka gudunmawa domin cimma harshen wuta na Olympus. Muddin ka bari Zeus ya hau mulki, babu wani jin daɗi da ya rage wa 'yan Adam a duniya. Don haka, ka yi ƙoƙari ka kawo ƙarshen harshen wutar Olympus, sannan kuma ka tabbata ka rushe su.